Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Filin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ƙarfe 5:30 motar da ke ɗauko su Zinira makaranta ta shigo harabar gidan. Kamar yadda ta fita gidan da damuwar baƙon ɗazu da su Jamal ke kira yayansa, haka ta dawo da ita a rai. Babbar damuwarta ya ganta daga ita sai kuntun tawal a jikinta. Gashi yanda ta ga fuskarsa da yanda Siminal ke labarinsa, ta san ba kirki zai yi ba sam. Sai kuma wani abu mai kama da almara da take hangowa wanda kwakwalwarta sam ta kasa ɗauka. Kamar kazar da kwai ya fashe ma a ciki, haka ta nufi ɓangaren Hajiya Iya, tana mai addu'a a ranta Allah ya sa baya nan. Ko da ta zo ƙofar falon, sai da ta tsaya ta addu'a sannan ta shigo bakinta da sallama. Da sauri ta ja birki a taku na huɗu. Dan tun sauko kafarta cikin falon, hancinta ya shako mata mayataccen kamshin turare. Bata kawo a ranta falon yake ba, idan ma shi ne. Sai da ta karasa shigowa sosai idanuwanta suka yi gamo mai ban ruɗani. Dan a yanzu ne ta sake samun damar yi masa kallo mai kyau. Zaune yake bisa kujera one seater da ke facing ɗin ƙofar, ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Hajiya Iya na zaune kujerar gefensa tana dama fura. Sai wanda bata ga fuskar ba saboda juya mata baya da yayi. Har cikin ranta ta ji daɗin samun sa, ba shi kaɗai ba, duk da bata so ganin nashi ba ma baki ɗaya. Sallamar ta Hajiya Iya ta amsa, fuska ɗauke da murmushi take faɗin, "'Yan makaranta, an dawo?" Cike da ƙarfin hali Zinira ta sakan Hajiya Iya murmushi da faɗin, "Igirani, barka da yamma." "Barka da innona, da alama da yau kam an dawo da yunwa, na ga duk kin yi wani zuru-zuru." Murmushi ta ba tare da ta ce komai ba, ta ɗan saci kallon inda yake zaune. Idon shi a wayarsa da ke hannunsa yana latsawa. Tamkar bai san da shigowarta ba. Sai dai abin da bata sani ba, cikin abin da bai fi sakanni 20 ba, ya gama karewa shigar uniform ɗin jikinta kallo. Siket ne iyaka gwiwa, pink colour, sai farar shirt da ta ji da ta sha guga da baby hijab fari da ya saya mata iya kirjinta, shi ma dai a gogen yake. Sai farar safar da ta rufe ƙaurin nata da farin takalmi. Bayan ta goye da school bag ɗinta da ta saki hannunta ɗaya. Babu mai cewa Zinira dan ya ce da ta taɓa renon ciki har ta haife shi yake gudu ko ina da ƙafarsa a halin yanzu. Ba ka iya hango komai tattare da ita sai zallar ƙuruciya da jin daɗin rayuwa da canjin da ta samu. "Yayanmu, barka da yamma," ta faɗa ciki-ciki, tsabar fargaba da tsoro da ke mamaye da ita. Har ta fidda rai zai amsa, sai ta ga ya ɗaga mata hannu, alama amsawar kenan. Gaba ta za ta wuce ba tare da ta gaida ɗayan wanda ba ta ganin fuskarsa. A tunaninta ko shi ma bai san da shigowar ta ba. Sai da ta ɗan gifta su ta ji ashe waya yake amsawa. Numfashi ta sauke da nufar ɗakin Hajiya Iya da saurinta, nan ba ta fatan abin da zai sake tsaida ta a wajen. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali, daidai nan ta ajiye school bag ɗinta ta zube a kan sofa ɗin ɗaki. Zamewa ta yi ta kwanta, ko jininta da ya ɗauke na wucin gadi zai dawo aiki yanda ya saba. "Kina lafiya kuwa, Zinnira?" Hajiya Iya da ta shigo ta faɗa tana kai hannunta saman goshin Zinnira da ke kwance rigingine. Bude idanuwa ta a hankali tana kallon Hajiya Iya. Ta yunkura za ta tashi, Hajiya Iya ta ce, "Kin ga, yi kwanciyarki abinki, amma dai lafiya kiya ko?" "Lafiya kalau Granny, na gaji ne sosai yau shi yasa." "To fa, hala tsalle-tsallen wofin nan naku kuka tayya makarantar ko?" Ƙaramar dariya Zinnira ta yi tana tashi zaune saboda ganin a yanda Hajiya Iya ta magana fuska a yatsu ne. "Granny, yanzu yaya zan yi? Kayana na ɗakin can fa. Ni kuma wallahi wannan mutumin tsoro fuskarsa ma take bani. Allah ya sa dai bai yi faɗan gani na a ɗakinsa ba." Idan ya yi sai me? Ki daina jin wani tsoronsa. In dai Madduba ne, wallahi zaki wahalar da kanki. Gara ma ki daina jin tsoronsa tun wuri. Kar ki ji wani tsoron faɗansa na wofi. Shi haka yake, bai da fara'a da san hayaniya. Harkar kowa ma ba shiga yake ba sai idan ya so hakan dan kansa.
Tashi ki je ki ɗauko kayan da zaki saka zuwa weekend. Idan Allah ya kai mu, sai ki tattaro kayan da zaki yi amfani da su har ya tafi kafin ki koma. Cikin waro ido Zinira ta ce, "Granny, kina nufin sake koma masa ɗaki zan yi da zama?" Oh, to ki ji min jairar yarinya, ba kya son ɗakin ne? Ni dai zan zauna da ke a nan. Ɗazu ɗin nan da a ce babu kowa a gidan nan da ya zo ya same ni a ɗakinsa, ai karkarya ni zai yi yasin. Yanda take magana da iya gaskiya ta yasa Hajiya Iya yin dariya. Idan ba za ki takura a nan ɗin ba, ni ma zan fi jin daɗin ganin ki kusa da ni. Dama dan ki sake ne yasa na ce ki je ɗakinsa ki zauna abinki. Yanzu tashi ki watsa ruwa sai ki zo ki ci abinci. Duk kin yi wani zuru-zuru da idanuwa. Miƙewa Zindira ta tana ƙoƙarin cire ɗan hijabinta. Hajiya Iya ita kuma ta fice daga ɗakin. "Granny, wake da wa na ji kuna magana ɗazun ina waya?" Khalifa ya faɗa daidai Hajiya Iya da ta fito.
Sai da ta zauna sosai sannan ta bashi amsa da cewa ƙanwar ku ce mai kama da Inno. Yanzu za ta fito sai ku gaisa. Cikin rashin damuwa da son jin daga ina ya ce, "Okay, bara na je nan waje. Ga Sadam yana jira na, za mu ɗan fita. Yayan mu baka buƙatar komai?" Har yanzu idanuwa na kan wayarsa tun yanda Zinnira ta bar shi. Ya ɗago kansa ya dubi Khalifa ɗin ya maida, "No, je ka abunka, ni ma zuwa 6:30 Mahmud zai shigo mu ɗan yi magana." Okay, bye. Insha Allah zan dawo ni ma kafin ya tafi, dan na san yau tare za ku ci abincin dare. Granny, sai an jima. A dawo lafiya, ta faɗa daidai yana ɗaga mata hannu zai fice. Ko da Zinnira ta wanka, kin yarda ta fito ɗaukar kayan tai. Duk da tana jin yunwa, ta gwammaci ɗaukar sauran biskit ɗinta da ke cikin jakarta ta ci. A ranta addu'a take Allah ya kawo wani a cikin su Jamal ya taimake ta ya ɗauko mata kayan. Sai dai addu'ar ta bata ci ba. Dan murya Hajiya Iya ta tsinkayo tana ƙwala mata kira. Hijab ta ɗauka ta fito ba dan taso ba. Hajiya Iya da ke kallon ta tunda ta fito ta ce, "Wani kan ba za ki zo ki ci abinci ba kika makale a ɗaki kamar wata sabuwa amarya?" "A'a Granny, dama yanzu zan fito," ta faɗa tana satar kallon sa ta gefen ido. Yanzu kam waya yake yi a gida sabanin ɗazun. Sauran nufar kicin ta yi ta ɗebo abincin, a bazata ta tsinkaye nutsatsiyar muryarsa mai kama da ta rowa cikin kunnenta a karon farko. "Ki kwashe tarkacen da kika bar min a cikin banɗaki." Duk da ba ita yake kallo ba, ta tabbatar da ita yake. Tuna abin da ta bari din ne saka ta kunya mai tsanani ta lulluɓe ta. Da sauri ta bar wajen. Gaba ɗaya turarensa mai ƙarfi ya danne nata ɗaya da fara zuwa cikin ɗakin. Wuni ɗaya ita da ta daɗe a ɗakin, amma ga nashi lokaci ɗaya danne nata. Toilet ta wuce sumi-sumi tamkar yana cikin ɗakin. Ganin alamar ya yi amfani da toilet ɗin ya ƙara saka zuciyarta shiga cikin wani irin matsananciyar kunya. Ta kwaso kayan tana rintse ido kamar ta fasa ihu. Shikenan ya gama gane mata sirrinta. Wayyo ita Zinni. Ko da ta fito sumi-sumi ta wuce, bata yarda ko ɓangaren da yake ta kalla ba. Fitar da ya yi da daddare saboda zuwan abokinsa da ta Mamur ya ba mu yaran gidan damar shan sharafin hirarsu yanda suka saba. Sai dai ana yi ana leƙen waje wai kar ya shigo. Sai ma Allah ya taimake su har suka tashi bai shigo ɗin ba. Washe gari da safe ma har suka gama breakfast kowa ya fice, yana ɗaki bai fito ba. Kasancewar Juma'a ce, da wuri su Zinnira suka dawo gidan. A bedroom ta iske Hajiya Iya zaune tana karatun Alkur'ani. Bata zauna ba, ta ajiye school bag ɗinta, ta cire hijabinta, ta fice zuwa kicin. Dan yunwa take ji. Yau bata wani zauna ta yi karin kirki ba suka fita makaranta. Gaba ɗaya ta manta da kasancewarsa a gidan. Na haka ta fito kanta tsaye, ko kwali babu a kanta. Sai gashinta da ta wanke don zuwa kitso da take son yi. Tana da gashi duk da ba mai wani uban tsawo ba ne, don yakan zo mata da har kafaɗa, musamman idan ta wanke a salon. A yanda take tafiya yasa san bata ga mutum da ke tahowa a gabanta ba. Gab suka yi karo da juna, ta ɗago a firgice tana muza goshinta za ta yi magana, amma sai maganar ta ta makale a makoshi. Ta tsaya kawai tana kallon shi. Shi ma ɗin da kallon ta yake yi irin na zaki sani. Sai dai ya kasa tunano inda ya san fuskar shi, har ya mamanta da wata ta zauna a ɗakin shi. Baki ta buɗe da nufin ambaton sunansa ya katse ta yana murmushi. "Sorry beauty. Ko ke ce sister ɗinmu ne?"
Saurin haɗiye maganar tata ta yi, ita ma mamaki yana neman katse ta a tsaye. Kenan bai gane ta ba, ko kuwa basarwa ne irin ta masu hannu da shuni? Ai kuwa in har haka ne, ita ma hakan za ta yi, musamman a yanzu da take ƙara samun wayewar rayuwa da zamantakewa wajen malamanta su Jamal kenan. Kanta ta kaɗa masa tana kakaro murmushi ta ce, "Ini ce yayanmu, kun zo lafiya?" "Alhamdulillahi, amma kin san ne?" "Imana, na san ka a bakin su Bahijja ba." "Kai kai, a bakin magulmatan gidan nan dai kawai zaki ce. Allah ya sa dai basu koya miki gulmar tasu ba." Ƙayataccen murmushi ta saki har haƙoranta na bayyana a fili. Hakan ya yi daidai da isowarsa wajen. Ta buɗe baki da nufin ba ma Khalifa amsa, idanuwanta suka faɗa cikin nashi. Wani iri ta ji tsigar jikinta ta tayi, ta azamar mai da kanta. Ta dugar ƙasa, ƙirjinta yana buga saboda yanda zuciyarta ta hasko mata. Yanzu ma dai kamar jiya da ta fara ganin shi, ko ma wanda ya fi na jiya. Idanuwansu iri ɗaya ta da ƙwayoyin ciki. Juyawa Khalifa ya domin son ganin abin da ya hana ta maganar. Ya murmushi a daidai sanda ya ga yayansu ne ke ƙoƙarin gifta su tamkar bai magansu ba. Da sauri Khalifa ya ce, "Barka dai yayanmu." Hannu ya ɗaga masa kawai ya wuce abinsa. Hakan ya sa Khalifa ƙara matsawa gaban Zindira da kanta ke ƙasa. Cikin raɗa-raɗa magana ya ce, "Beauty, bara mu je masallaci, idan na dawo zaki zo ki taya ni hira." Daga haka ya bi bayan yayan nasu ɗakin Hajiya Iya da ya shige. Nan numfashi Zinnira ta sauke tare da lumshe idanuwa, ta dafe ƙirjinta, zuciyarta na gargaɗinta akan abin da kwakwalwarta ke hasko mata mai ban tsoro da ruɗani. Jiki a sabule ta wuce kicin don neman abin da za ta saka ma cikinta ko ta ji dama-dama. Sosai ran Zinnira yake a jagule da tunani mai saka ruɗani kala-kala. Ba komai ya janyo hakan ba sai ganin da taima Khalifa, wanda zuciyarta ya ƙi amince mata cewar bai gane ta ba. Amma hararanta tana shiga ruɗani da al'ajabi yanda ya nuna ɗin. Ita ko ta yi imani da Allah, ko shekaru fiye da haka suka yi bata gan shi ba, duk randa suka haɗu sai ta gane shi. Kenan ita ce ke ta shirmanta, shi bai ma san tana yi ba. Ko da yake alkhairin shi gare ta yasa ta kasa mancewa da shi. A take kwalla suka cika mata ido, sai da ta yi ƙoƙarin hana su zubowa, don wannan matsalar kaɗai bace matsalar ta, har da wadda take tsoron bayyana saboda ɗimuwa. Duk wanda take kirarin ji, sai gashi ba wani abincin kirki ta ci ba, ba kuma ta yarda ta fito ba sai da ta tabbata a ranta sun bar gidan. Wadda ta koma ɗakin Hajiya Iya, wanka ta fara yi, ita ma ta yi sallah, sannan ta zaman karanta Suratul Kahfi. Bayan ta kammala suka gaisa da Hajiya Iya, take sanar mata, "Ab, Inno, kin ga ina neman shafa. Idan kin yi da nan, je kiki gyara Madduba ɗakin sa." Cikin dauriya da danne damuwoyinta ta ce, "To girani." Daga haka ta miƙe zuwa ɗakin nasa da ta zaman watanni kusan 3 a ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gyara komai, ta baza kamshi. Dan ita bata ma ga wanda ta da ɗakin yayi ba. Rufo ɗakin ta ta fito, hakan yayi daidai da fara shigowar samarin gidan falon. Alamar yanzu suke dawowa daga masallaci. A ka'ida kuma duk irin wannan rana a nan suke yin lunch, saɓanin breakfast kawai da suke yi a kowace safiya. Ƙasa ta da kanta cike da jin kunya kallon da Mus'ab ke mata tunda suka haɗa ido. Ba tare da ta yi tunanin har da su Khalifa ɗin suke tare ba, ita ma ta zauna a falon, saboda har da Jamal da ya ja hannunta suka zauna a center table ɗin falon. Yana miƙa mata ledar hannunsa da faɗin, "Surprise, sweet sister." Murmushi ta tana ƙoƙarin buɗe ledar. Ganin abin da ke a ciki ya sa ta waro manyan idanuwa waje. Ta ɗago da niyyar yin magana, ta ja burki wajen ganin ta haɗiye abin da ke a bakin nata, saboda idanuwanta da suka sauka akan wanda bata yi fatan gani ba. Ledar hannun nata Khalifa ya zare yana faɗin, "Ƙanwata, me muka samu ne haka?" Kasa amsa masa te saboda wani kallo da ta kasa fassara inda ya dosa da ya Adnan ya watso mata. Sai dai za ta iya fassara shi da kamar na gargaɗi ne ko takaici. Tsam ta miƙe ba tare da ta iya amsawa Khalifa tambayar da ya fito mata ba. Ya fito da agwaluma ɗaya da ke ledar yana faɗin, "Lalle kayan daɗin nan da ni za a sha kenan, ƙanwata." Tana ƙoƙarin gifta shi ta ce, "Na baka maya Khalifa, ka sha duka."
Saurin bin bayan ta dan shi ma ya ga kallon da yayin nasu yi mata, wanda ya tabbatar shine ya hana ta zama wajen. "No, kin ga tsaya Beauty, guda ɗaya ma ta ishe ni, karɓi kayanki." Ba dan taso ba dole ta tsaya ta amsa, shi kuma ya ce, "Na gode," cike da wani salo da ya sanya Mus'ab da ke bin su da kallo cike da kishi ya azamar kau da kansa gare su. Ko da ta samu ta shige, bata so sake fitowa ba, Hajiya Iya ta koro ta domin zama yin lunch ɗin. Ba dan taso ba dole ta biyo ta, dan ko ta ce ba ta ci ba barin ta za ta yi ta zauna ba. Sai dai ta mata faɗa, daga ƙarshe kuma ta ja ta. Duk sun hallara a dining, har Babba da sa'anti Na'ima. Babba ta fara gaidawa da jama'a, sannan ta zauna kujerar da ta rage kusa da Khalifa da Minal. Hajiya Iya kuma ta zauna a mazauninta da kowa ya sani. Sai da Ni'ima ta fara miƙewa ta zuba ma Hajiya Iya abincin, sannan Babba. Sanin halin yayansu, ita ma Safiya ta miƙe ta zuba masa dukkan abin da ta san yana buƙata a wajen. Daga haka kowa ya fara ƙoƙarin zuba ma kansa abin da ya fi buƙata. Zinnira dai duk jinta take a matuƙar takure, kaɗan ta zuba dambun kuskus a plate ɗin gabanta. Tana ƙoƙarin ɗaukar lemon mangwaro ta zuba, Khalifa ya riga ta azamar ɗaukar jug ɗin ya zuba mata a ƙaramin kwaf yana murmushi. "Na gode yaya," ta faɗa a hankali tana ƙoƙarin kai hannunta ta ɗauka, aka riga ta. Da azama ta ɗauko, fararen idanuwanta tana tsuke baki, dan duk zatanta Jamal ne kasancewar sun saba irin wannan wasan. "Malam, karfa ka raina min." Haɗiye sauran maganar ta da sauri har tana sarƙewa saboda hannunta da ta hango lemon. Kowa da ke wajen sai da ya ɗago ya dube ta tare da kallon abin da ta kallon guda ɗin ta dukar da kanta. Jamal ne ya ɗan harare ta ba tare da ya ce komai ba. Dukkansu suka maida kansu ƙasa, kowa na mamaki a ransa ganin yayansu ne da aiki har ma ya kai jus ɗin bakinsa tamkar ba shi ya aikata hakan ba. Babba da Hajiya Iya kam da ba su bayyanci ainihin abin da ya faru ba, da baki suke wajen faɗin, "Ku bata ruwa mana, kuna gani ta kware." Saurin mika mata ruwan Minal ta baki, babu musu Zinnira ta buɗe baki ta hausha. Hajiya Iya ta ce, "Maganin mai cin abinci yana magana kenan." Shiru Zinnira ta yi dan ba ta da bakin yin bayanin gaskiyar zancen. Khalifa dai mamakin abin da yayan nasu yayi yake a zuciyarsa, dan shi kansa ya san baya shan lemon mangwaro. Asali ma daga shi sai Babba suke matuƙar san shi. Zinnira ɗin ma dan ya ga ta nuna tana so ne ya zuba mata. Kauda tunanin ya a ransa ganin yadda yayan nasu ya sake shan kunu tamkar bai aikata komai ba. Sannan kuma ya fi kowa sanin halinsa, shi ya sa ma bai kawo komai a ransa ba. Kowa yana yi wa Zinnira sannu, banda shi abincinsa ma yake ta faman ci. Hankalin shi kwance tamkar baya jin su. Tsakura abincin kawai Zinnira ke yi a matuƙar takure. Sosai zaman wajen yi masifar cika mata ido. Haka ma idanuwan yaya masu su ma sun takura mata. Ga kuma wani irin yanayi mai kama da shauƙi da take ji game da ganin Khalifa. Duk yanda ya nuna bai gane yana damunta a cikin rai ba, ganin bata cin abincin sai ya juya cokalin ya sa Babba yi mata magana. "Me yasa ba kya cin abincin?" Babba ya faɗa. "Babba, na ƙoshi ne." "Ƙoshi kuma diyata? Haba, yaushe ma kika fara cin abincin bayan ma kaɗan dama na ga kin zuba? Ko dai baki da lafiya ne?" Kai ta girgiza masa da sauri. "A'a Babba, lafiyar ta ƙalau. Bacci nake ji dai." "Bacci kuma? To tashi ki je ki kwanta kafin la'asar ta yi. Dan yau lokaci gudu yake yi." Zaram ta miƙe kafin ma Babba ya rufe baki ta nufi ɗakin Hajiya Iya, tana ji kamar ta ritse ido ta ganta a kwance ko za ta ji sassauci daga abin da take ji na ruɗani akan mutanen nan uku da suka zo mata da mabambantan tunani. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.